Ya mata daidai. To ya kamata mu 'yan Najeriya mu kuma a ce an yarda da haka. An ce wani mugun gwamna wai a arewacin Najeriya, wai sai ya je ya samu 'yan tsalle-tsalle suna kiran kansu wai 'yan Izala, sai ya ce musu, "Kun cika fitina, kuna rubuto wasiƙu." Wai yana da wasiƙa wai guda guda 20 daga 'yan ɗariƙa sai 'yan Izala, wanda suke da kirki su ne Shi'a. In ji shi wai ba ni ba ni na ji ba. Na ce, to su 'yan tsalle-tsallen me suka ce? Aka ce a ba su ce komai ba. Na ce, Allah ka tsare mu daga lashe-lashe. Yanzu duk da ya raina musu wayo, a ƙuri'ar da ya hau gwamna babu ta 'yan tsalle-tsallen? Babu? Ba ta 'yan ɗariƙan? To akwai ta Shi'a? Shi'a na da masallaci? Shi'a na da makaranta? To ya za mu zaɓi mutane da ƙuri'armu ba a ba mu haƙƙinmu ba? Har da rashin kunya mutum ya fito duniya ya ce wai da 'yan Izala da 'yan ɗariƙa wai suna ce gwamnati ta taimaka musu. Gwamnatin taka ce? Ka hau daga gidan babanka ne? Ko akwai hannun Izala a ciki, ko akwai hannun ɗariƙa a ciki? To me yasa yake zagin mu a taro? Don me zai zage mu a taro? Gwamnatin sa ce, ba ƙuri'ar mu. To me yasa kuka yi shiru? Mu da muke gina makarantu, masallatai, ba su ba mu haƙƙinmu ba. Da taro da sisi muka gina masallacin nan. Bai waje ba gwamnatin Filato ta ba mu wani abu mai yawa ba? To nawa ta ba mu? Bai waje ba gwamnatin tarayya ta ba mu wani abu ba? To nawa ta ba mu? Shi ne za su shiga gidan gwamnati suna zagin mu. Wallahi yan tsalle-tsalle, kurama zagin, kurama zagin da ya muku. Don a gwamnatin san akwai ƙuri'a ku, akwai ƙuri'an mu, akwai taku, akwai ta 'yan ɗariƙa, amma ba ta Shi'a. To ya fito shi ɗan Shi'a ne. Ka samu ka hau gwamnati da ƙuri'an mu, kana zagin mu, ka ɗau alhakin mu. Ba zan maka muguwa addu'a ba, ka tuba. Ya jama'a, ya jama'a, zamanin nan zamanin shiru-shiru ne. Rashin kunya a gurin ɗan bokon da bai yi karatu ba, rashin kunya ya ɓaci. Tsakani da Allah, gwamnatin da take ci yanzu a Filato da gwamnatin da take ci a federal government, rabon da Allah ya sa Izala ta bayar, akwai wata ƙungiyar da ta kaita? To haji wayansu jahilan da ba su iya ma alwala ba, wai sun dawo wai suna yawo a jihar Filato, wai za su zo a ba su kuɗi, wai su ne suka kafa gwamnati, wai a ba su minista, a ba su kaza, kuma don rashin kunya har da zuwa ofisoshinmu. Ko kuka kafa mana ofishin? Jahilin mutum banza. Mu yi aiki ya ce shi ya yi. Jama'a, ba ku san mun yi zaɓe ba? Ban kira ku zaɓen ba? Su wane da wane sun yadda sun bi mu? Ba su ce za a gwada tsakanin ɗariƙa da Izala a gani ba? Da aka gwada, wa Allah ya ba? Shi ne yanzu za zuwa ɗauko yanzu takardu ana yawo cikin gidajenmu don rashin kunya, kuma har da zuwa ofisoshinmu. Wannan rashin kunya ha'ina. To kun yadda kun bi su kenan. To me yasa kuka zauna kuna sauraron su? Me yasa kuka zauna kuna sauraron su? Allah, duk wanda yake mana munafunci, Allah ka tona ma asiri, Allah ka tsine bar albarka. Sun samu a gaba da munafunci. Wallahi da yanda Turawa da Yahudawa suke so ne, wallahi yau da ba za mu zo sallar Juma'a ba akan ƙarya. Sun kashe mana mutane. Bara waccan suka ce wai wani fasto ya tashi ya ba da umarni wai kowa ya tashi ya sha gishiri, ya yi wanka da gishiri. Ko ba su yi ba? Gurin fastoci aka ce mu je fatawa. Mai hawan jini da mara hawan jini ya jika gishiri ya kwankwada ya sha. Mutum nawa ne ya mutu kafin ƙarfe 9? Sun yi hakan ko ba su yi ba?